أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwana, a yau wannan fa'ida da zan bayar fa'ida ce wadda aka jima ana tambaya akan fa'idar da take magance matsala ta sanyi, pneumonia. To insha Allah ga wannan fa'idar, babba ko yaro a yi ƙoƙari a jarabta ta domin samun waraka daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Abubuwa biyu su ake buƙata. Abu na farko shine ma'u wardi, sannan abu na biyu zuma. Ma'u wardi ana samun sa a Islamic chemist, amma idan mutum ya je ya sai na kwalba, yawwa, yana zuwa a koriyar kwalba doguwa, to ka samo kwalbar, sannan a samo zuma mai kyau. Yanda za a haɗa, za a ɗebi zuma rabin ƙaramin kofi, sannan ma'u wardi ma rabin ƙaramin kofi, sai a cakuɗe su su ba da kofi ɗaya. Idan aka zo sha, sai a riƙa shan rabin kofi da safe, rabin kofi da daddare. Haka za a riƙa yi har tsawon sati 2. Sannan mutum ya samo zaitun, man zaitun mai kyau, ya riƙa shafawa a ƙirjinsa. Idan kuma matsalar yaro ne wanda yake daga shekara 10 zuwa 15 ko kuma yarinya, za a yi haɗin kamar dai yadda muka yi bayani, amma yadda za a yi amfani da shi, za a riƙa ba su cikin babban cokali biyu da safe, biyu da yamma, su ma tsawon sati 2, sannan a shafe ƙirjinsu da man zaitun. To insha Allahu in dai matsala ta pneumonia ne aka yi amfani da wannan fa'ida, ana samun waraka ƙwarai da gaske da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, kar a manta, idan ana jin daɗin kasancewa da shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirin. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya aje mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.